Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. ‘Yar aikin karuwai kashi na 58. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a Taskar Hausa Novels. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma bayar da talla, za ku iya kiran 08037433613. Yanzu za mu shiga cikin shirin daga inda muka tsaya a baya. Dariya ne na ce, ni dai a samo wa Auta wata kawai, mun shiga uku, ya iya shirya bam haka? Nawwar waya ya kira Auta ya ce ya zo zai aike shi ofis. Ya manta ya yi gulma, ya zo da sauri, yana zuwa Nawwar ya mamake shi, ya dinga cin uban Auta, ya ce ka haɗa ni faɗa da mami. Auta ya ce sorry yaya, kuma sai ka mare ni, fitar Allah kar na sake ganinka tunda kai baka da hankali. Na ce haba, kuma sai ka doke shi. Na kai hannu zan riƙo Auta, Nawwar ya mun tsawa ya ce ke wannan balagaggen yaron zaki riƙe? To Auta yana zuwa ki saka hijab. Auta ya juyo ya kalli Nawwar, sai da ya bari ya je jikin ƙofa ya ce me zan ci da matarka all bashin. Ya fice da gudu. Dariya ne na ce ka ji yaro, wallahi sai na shiru ne. Ya ce sorry new bashin, ƙarya yake, da za a bashi ke karɓa zai yi da gudu, ya san ba zai samu ba ne, abu lutsu-lutsu haka. Dariya ne ya jawo ni jikinsa. Star yau faɗa suka yi da Malam Abulkair, wai ya daɗe a masallaci bai dawo gida ba. Star ta ce, ka je kai ta karatu ba ji ba gani, murya kamar zakara haka ake yi, sai a dinga yi ana ba iyali haƙƙinsu. Malam ya ce, ke aikin rena ne, ki je masallaci ki ga yadda ake gaishe ni, ana girmama ni. Star ta ce, ka gama min kukan kullum kana roƙa ta local government, ka zo tumbur zigidir yanda ka zo duniya, sannan ka ce wai bana girmama ka saboda Allah. Ai ina ƙoƙari ma, su mutanen ka je musu a yanda kake zuwar min, ka gani idan za su sake sauraron ka. Ai wallahi bai kamata ma na gaishe ka ba, ni ya kamata ka gaisar, kullum ka ce ya fargaban jiya, tunda a zauce ka zo min kana ihu ga ka ba kaya, ai abin fargaba ne. Amma saboda ƙoƙarinmu na mata, washe gari har da gaisuwa, wallahi ba zan gaisar da kai ba, ai bai zo a musulunci ba. Dole kai ne ma ya dace ka gaishe ni, ba zan gaisar da kai ba fa Abulkar, yauwa. Kuma body lotion ɗina ya kusa ƙarewa, ka mun transfer. Kullum ka tara mun gajiya kuma kana jira na tashi na gaishe ka, cap, ashe za ka bushe. Malam Abulkair dariya ya kawai ya ce, ke komai naki yayi, kin yi a rayuwa, amma idan kika tashi faɗanki kawai bi kike ta kaina. Wa ya ce ka daɗe a masallacin? An yi karatun an gama, ka dawo mu yi namu mana muma. Ni ma fa ba za a cuce ni da malinta ba. Dole ka bani lokaci na yauwa, kuma kayanka na gaji da ganin su, ɗinki kala uku ka ƙara tun aurenmu, saboda haka mu je a siyi kaya sababbi, sannan ƙananan kaya za ka dinga samun a gidana, ina kallon ka ina jin daɗi. Idan ba haka ba zan yi tawaye wallahi. Malam Abulkar ya ce, ya zan yi tunda na zama mijinta ce. Shi kenan naji yadda kike so haka zan koma, amma ƙananan kayan a iya gida zan saka miki ko? Ta ce, au, da nufin ka ka fita da su wata ta gani? Ni za ka sawa fa, an gama, anti ya furta. Ta ce yauwa, banda cin kuɗin marayu ko tallafin masallaci da ake sakawa a asusu. Ka ci iya haƙƙinka, albashinka na limanci da kuma business ɗinka, banda taɓa haƙƙin wasu. Abin da za mu yi iya ƙarfinka shi za mu yi. Ya ce na'am malama tauraruwa, wannan wa'azin ya shige ni. Dariya Star ta yi ta ce, ai dai yau na ce ba zan yi girki ba, a waje za mu je mu ci mu ɗan shana. Ya ce insha Allah, taso mu je ki cuɗa ni. Star ta ce wanka mana please, ba na son gargajiyan ne, menene cuɗawar maganar dattijai. Malam dai sai yanda aka yi da shi gaba ɗaya Star ta gama mallake shi, gashi idan ya yi mata laifi ta yi ta jaraba, shi bai da zafi ba ruwan shi, ya yi dace ya san dole ba za a samu abu yanda ake so ba, tunda kowa a duniya yana da halin ƙwarai da na banza, kuma ba za ka ce za ka samu mutum 100% ba, sai an yi haƙuri. Can ɓangaren kaka yau ana ƙwala rana, ya yi niyyar umara, ya je ya ɗauko niyya, da hiraminsa ya sake zuwa ya sauke umara. Ranar kwanansa 3 a masallaci ɗakin Allah sai ibada kawai yake, sai in ya ji yunwa ya fito haraban masallaci ya siya ya ci ya ƙoshi ya koma. Addu'a yake kawai akan Allah ya bayyanar masa da sele ɗinsa, sannan yana addu'a Allah ya bashi kuɗin da zai ɗauki nauyin kansa ba tare da yin bara ba.
Ana zaune sai ga wata matar sarkin ƙasar Yemen da masu take mata baya mutum uku ta zo ibada. Kana ganinta ka san akwai kuɗi. Kaka yana zaune kawai ya ga ta duka a gefensa ta zube masa wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda dollars ne kawai ta zube masa sadaka ta wuce ko kallonsa ba ta yi ba. Mutane suna kallo, wasu suna cewa tsoho ya washe. Kaka ya ɗaga hannu yana addu'a ya ga kuɗi nan ya ce Allahu Akbar. Sai ya sauke hannun ya ce Alhamdulillah, addu'a ta ƙare. Ya kwashe kuɗi jiki na rawa ya miƙe maimakon ya ƙarasa, ina farin cikinsa ya sa ba zai iya ba. Tashi ya bar masallacin ya ce sai gida. A hanya ko gabansa baya kallo, sauri yake ya je gida. Sai ya haɗu da askarawa suna kame, yanzu saboda ya samu kuɗi baya so su kama shi. Duk askarawan nan sun san kaka yawanci saboda duk inda ya gansu sai ya je ya miƙa musu hannu akan su kama shi, sun ƙi kuma. Wannan karan suna ganinsa, daga ganinsu sai ya kwashe da uban gudu kamar ana gudun fanfalaki. Tsoho da shi ya iya uban gudu haka. Gulma suka yi suka ce to tunda ya fara jin daɗi a ƙasarsu dole su kama shi duk sanda suka gan shi. Back to Nigeria. Tun daga ranar kaka da askarawa suka sa ƙafar wando ɗaya. Baya ma fitowa daga masallacin layinsu sai gida. Abincin ma a wajen takari yake siya masu kawowa gidansu. Yana ɗaki sai masallaci, ko ƙeyar kaka ba su sake gani ba, saɓanin wanda kullum sai ya je wajensu. Su yi ta labarin kaka suna dariya. Wani ogan askarawan kame a cikinsu ya ce, don Allah ko sun gan shi kar su kama shi, su ƙyale shi. Ai tsoho ne, dukkansu ya musu faɗa kar su sake su kama kaka, su ƙyale shi. Ai rayuwarsa ta ƙare, ya tsufa, kaɗan ya rage ya ƙarasa. Suka ce to, suka ƙyale kaka, idan ya fito ma har zuwa suke su miƙa masa hannu su tafa, su dariya yake ba su tsabar harƙalla da Hausawa. Wasu Larabawan masu shaguna da masu kame suna ɗan jin Hausa. ‘Yan kasuwar ma kamar sun zauna a ƙasar Hausa haka suke yin ta sosai. Wani askari ne da Hausa ya tare kaka a hanyar masallaci, ya ce ka zo ni zan baka aiki, za ka iya? Da Hausarsa lalatacciya ya yi wa kaka magana. Kaka ya ce wani iri? Ya ce ina da mota, zan baka ka dinga tuƙawa taxi, zan maka takardu da komai. Ka iya mota? Kaka ya ce ai ni tsohon direba ne a Najeriya, na iya mota. Ya ce idan ba za ka iya yawo ba, ina da motar yogurt zan baka, ina da kamfani na madara, za ka dinga kwaso madara kana kaiwa wani kanti da adres da zan baka, zan sa a koya maka aikin. Kaka ya ce na gode, zan yi wannan, ai ba na wahala ba ne. Suka tafa da ba askaran nan. Bayan kwana biyu tsakani wani balarabe ya zo daga wata state daban, daga gani kasan yana da naira. Ba askaran nan ya nemo kaka. Shi dai kaka yana tsaye yana jin su suna ta larabci da ke baya ji sai ɗaiɗai yake tsinta. Kaka bai sani ba ashe siyar da shi aka yi akan kuɗaɗe maƙudai kamar wani zamanin bayi, an yi cinikinsa bai sani ba. Kaka ya yarda da wannan ɗan sandan ya ɗauko kayansa ya bi wannan mutumin balarabe a motarsa. Tunaninsa aikin za a koya masa, suka tafi. Kaka ya ga kamar hanyar Jidda aka yi da shi, kawai dai yana mota amma jikinsa ya ji kamar ba alheri ba ne. Suna uban gudu a mota yana kwarara addu'a. A ɓangaren Mero ciki ya tsufa, haihuwa ko yau ko gobe. Gashi takari asibitinsu ma ba su da gata a can, ba kowane asibiti suke zuwar musu ba, ba su da ‘yanci tunda ba su da ingantattun shaidar zama a ƙasarsu. Mairo kullum kuɗi yana tafiya a biyan bashi ɗan wanda ta tara shi ne ta je siyayyar kayan jariri wani shagon Larabawa. Tunda ta je Larabawan suka fara kuskus da sauran yaran shagon. Mairo tana zuwa suka dinga washe mata baki, suka ce ta shiga ta zaɓa, ta shiga ciki ko ina kaya ne iya kallonka, hanya ma a ciki kaɗan ce. Ogan mai shagon yana bayan Mero, yaron shagon kuma wasu suna bayan ogan, wasu mutum biyu sun tare gaban Mero sun tsaya a gabanta, wato sun sa Mero a tsakiya kenan. Ogan ta baya yana sosa antenarsa, gashi dattijo, su kuma yaran nasa ba su fi 20 years ba. Shi kuwa zai kai 60 years ma, amma saboda zubar da girma da yaran suke haɗa baki. Mero ta ji antena tana zungurarta ta baya, ga ciki tsoho, ga yaran sun ƙi matsawa sun tare mata gabanta. Wani ɗan iska ma juyowa ya shi ma yana gogawa Mairo antena ta gaba, ogan ta baya. Mairo ta rasa yadda za ta yi, ta tura ta tura sun ƙi matsawa.
Gashi sun matse ta a tsakiya, mara ta sai ciwo ta fara. Yaron da ke gabanta ta samu ta galla masa mari ta naushe shi, tana zagin su da Larabci, su ma suna ramawa. Wai me yasa suka zo musu ƙasa, sun bar ƙasarsu sun zo iskanci ƙasarsu. Mera saboda su takari ne suna harka da mutane a garin, har sun iya Larabci ba laifi. Wani uban naushi ta kai suka riƙe hannunta kuma ba su fasa mata gogen ba. Yaron ta samu ta gartsawa cizo a goshinsa sai da ta fasa masa goshi. Ba shiri ya ba ta hanya ta fice da gudu-gudu tana riƙe marata ta fito bakin shagon ta tsugunna. A wajen tana ta murƙususu, Allah ne ya kawo su Sadiya. Suka ga Mero tana naƙudar dole. Ta kama ta suka ɗauke ta zuwa asibitin da za a iya duba ta, ba su daɗe da kai ta ba ta haifo ‘yarta mace. Mai kama da saurayin da ya kidnapping ɗinta ya mata cikin. Takari ba abin da ya dame su, wannan ba sabon abu ba ne ka haihu ba miji a wajensu. Murna suke ta zuwa suna taya Mairo. Mero Sadiya ta samu ta ba wa kuɗin suka siyo mata dukkan kayan buƙata, nata da na jariri. Zuwa dare aka sallamo ta ta dawo gidansu da ‘yarta. Mairo sai murna take yi tana ƙaunar ‘yarta har da kissing ɗinta. Jinta take kamar ranta. Aka zaro nono kamar ta taɓa shayarwa da ke da lafiyarta ta haihu. Aka yo bismillah aka sa wa jaririya nono a baki ana shafa kan jaririya. Ta ce, "Sunanki Madina, kin ji ‘yan lelena, da Larabci za ki tashi kin ji, a lahira kin huta. Duk tambayar da za a miki a lahira za ki amsa a barki ba gargada. Mu ki ƙyale mu, ko ta yaya ma za mu amsa tamu." Sadiya ta ce, "In ban da jahilci Mero, Larabci ko baka ji a lahira, ai Allah zai sa ka ji dole, da shi za ki magana ba sai wanda ya iya ba." Mero ta ce, "Ki rabu da ni, gwara ta iya tun a duniya." Can ɓangaren Sele, bayan kwana 3, Sele ce kullum ke kula da Ahsan. Mahira ta yi zuciya tunda ta ce ta kori Sele ya hana ta tafiya, to ta bar wa Sele shi ta yi abin da take so. Ahsan shi ma ko a jikinsa, wanka ma Sele ce ke kai shi, tana gwada masa komai. Da ta gaji ta ce za ta koya masa ma yadda zai gane da kansa ya dinga kai kansa. Washe gari Mahira sai da ta bari Sele tana ɗakinta, a Hassan yana falo ya yi zuru sanye da makeken gilas. Sai kuwa Mahira ta yi waya da saurayinta ya ce gashi ma a gidanta. Ta buɗe ƙofa da sauri ta fice ta gaban a Hassan ta je compound, tsalle ta daka ta ɗane jikin saurayin tana murna ta ce da Larabci, "My life ya makance, za mu ci duniyarmu." Dariya yana murna ya ce, "You are smart." Yana jin Turanci shi ya iya. Ya ce, "I love you, you are my smart. Yanzu wannan gidan gaba ɗaya namu ne?" Mai haƙora duk cin zuma ta ce, "E fa masoyi." Suka sake rungumewa ta ce, "Ai baya gani, ta gabansa za mu wuce." Suka shiga tare da kwartanta, a Hassan yana falo a zaune har da tsayawa a gabansa. Suka rungume suka haɗe bakinsu waje ɗaya. Hannu ta sa tana wibin a fuskarsa ta ce da saurayin cikin raɗa, "Ka gani baya gani?" A Hassan ya ce, "Waye a nan, mutum ne?" Mahira shiru, Rufai da ya kira da Iman. Mahira tana yatsina fuska har da yin rawa a gabansa. Ta ja hannun saurayinta suka shige bedroom suka datse da key saboda kar ma Sele ta gansu. Sele ce ta fito cikin kwalliyarta Arabian gown, ta tsula kyau tana ƙamshi, ta zo ta zauna a gefen Ahsan. Fuskarsa ta leƙa ta ga yana hawaye, tunaninta makantar da ta same shi ce ta sa yake kuka. Ta ce, "Allah sarki, sannu za ka warke insha Allah." Hannunsa ta riƙe tana cewa, "Insha Allah, insha Allah," wai ya gane zai warke insha Allah. Kuma ya fahimce ta tsaf. "Ya kamata ka yi wanka, gashi har dare yana zuwa." Ta miƙar da shi suka nufi bedroom ɗinsu, ta murɗa handle a kulle gam. Ta bubbuga tana kiran Mahira, shiru ko motsi ba ta ji. Ta ja tsaki, ta san tana ciki, ta juya da shi ɗakinta, ta kai shi toilet, ta ɗora masa komai yanda idan ya taɓa zai gane. Sannan ta fito, ya yi wankansa da alwala, ya kira sunanta Iman. Sele ta ce ya maida ni wata Iman. Ta je ta buɗe masa ƙofa ya fito. Ta gan shi daga shi sai tawul, saura kaɗan ma tawul ɗin ya saɓule. Sele ta ji wata sha'awa ta ce, "Kai, wani zut zut nake ji." Da sake ta koma jikinsa ta maƙale, kansa yana sama, ya ce, "Haram." Dariya yake bata idan ya ce haram haram ɗin nan. Ganin baya gani ta lallaɓa a hankali. Ta zama tawul ɗin wai irin ba ruwanta, faɗuwa ya da kansa ba ita ba ce. Sele ta ce, "Idan na ce ba na so ba na so, sai na dinga mantawa na ji ina so. Sai na dinga komawa jikinsa." Ta koma jikin a Hassan ta ce, "Ɗan jajir jajir, Har da shafa gemunsa ta ce, "You too fine fa." Cakulkulu ta masa tana cewa, "Ɗan jajir jajir, komai jajir, ku ɗan baƙin ɗuwawun ma babu, duk duhun ɗuwawu ku banda ku ko? Ai shi kenan. Mu kuwa 'yan Najeriya mutum ma da haskensa sai ka ga ɗuwawu duk dauɗa ta daskare da baƙi. Ai shi kenan, amma ai kuwa akwai juriya ba." A Hassan da Larabci ya ce ta fiye surutu gargar har wai haka yake jin yaren Hausa. Sele ta gyara masa tawul ɗinsa, mai ta bashi yana dabara da haka ya shafa sama-sama. Ta ce, "Baka da kaya a ɗakin nan." Ta taya shi ya mai da rigarsa ta ɗazu. Duk ta kalle masa antena wajen saka kaya, ga su su ba su fiye wayo ba. Tashi ya ta miƙe, ita ma za ta kai shi falo, ya rungume ta, ya ga abin da take so kenan, ya gaji da halinta. Cikinta ya shafa ta ce, "Ni dai cikina ya shiga uku, wai ni menene a cikin nan? Kowa yana son taɓa bobs, shi dai ciki, wannan wani irin sabon salon bala'i ne na Larabawa." Hannunsa ta cire daga cikinta ta ce, "Ba nan ne inda ake so ba, nan ne. Haba, a yi mutum dolo?" A Hassan ya ji abu a hannu, ya janye hannunsa ya ce haram, ya ƙwace jikinsa ya fice kamar ya san hanya. Sele ta ce, "Kaga kamar yana gani, kai wallahi ban yarda da mutumin nan ba, kamar mai ido." Sele fitowa tai ta ce, "Makafi da basira." Ta kai shi ya zauna a kujera, ta kwanta a ƙasan kafet tana tattala ƙafafu saboda ba gani yake ba. Sele ta ce, "Wannan masifa, ni zan daina cin kayan daɗi a gidan nan. An ce suna jawo sha'awa." Gani kawai ta yi an buɗe bedroom ɗin Mahira. Ƙaton Balarabe ya fito tana bayansa, suka fice ta gabansu saboda ta san Sele ba za ta iya magana da Larabci ba, kuma mijin baya gani, ya makance. Suka fice, Sele zaune ta miƙe ta lallaɓa jikin Ahsan ta ce, "Kai, kai," cikin raɗa, "matarka ta kawo kwarto kana zaune, kaga ka sake ta tam, dole na koyi Larabci, wallahi fita zan dinga yi, ko zan haɗu da wasu masu jin Hausa su koya min, wallahi ba zai yi ba, wannan zama haka, ina sam da sake, ana ta cin amanar bawan Allah, wallahi sai an sake ta, ina ma wani yana sakin matar wani, amma duk da haka sai na sakar masa Mahira, bari na fara fita, ba zan bar gidan nan ba sai na ga ƙarshen Mahira, iye?" A Hassan ta girgiza ta ce, "Kwarto a gidanka, kwarto kai, wallahi karama da ni gani nima." A Hassan yana jinta tana ta zuba surutai, direba ɗinsa ne ya kira shi, Sele ta kara masa wayar a kunne, ya amsa sallamar ya ce ya zo ya kai shi unguwa. Ba a daɗe ba sai ga direba har falo ya zo ya riƙe a Hassan har mota suka fita. Lokacin Sele ta bi su ta ga yadda ake buɗe ƙofar da rufewa, ta ce alhamdulillah. Mahira ce ta shigo cike da nishaɗi, ta gyara bedroom ɗin da kanta, ta yi wanka, ta tsarkake jikinta. Sannan ta zo ta fice abinta ta cakare cikin abaya da niƙab, ta sha takalmi da jaka silba, ta yi kyau. Sele ce ta tare mata hanya ta ce, "Don uwarki wa na kama?" Mahira ta kalle ta tana wani yatsina da Larabci ta ce, in dai miji ne ta bar mata ta je su yi harka. Sele ta ce, "Na ci ubanki yanzu, kuma a Hassan na ƙwace shi, daga yau ba ke ba shi, kar ki sake kallonsa, munafiki na wal munafikatu." Mahira ta gane zancen, wato ita ce munafuka. Ta nuna kanta, Sele ta ce, "E, munafukatun majanuniya. Lala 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 muninat." Wai ba Munina ba ce ita, Mahira sai ganewa take wai ana ci mata mutunci. Ƙarshe kamar za ta yi kuka idan ta yi jajir, Sele ta ce, "Kuma na tare hanya, ba inda za ki je, munafukatin." Mahira ta nuna wayarta wai za ta kira askarawa su kama ta. Da hannu Sele ta ce su zo ɗin. Suna tsaye suna ta rigima, Sele ta tara hanya fafur ta ce ba za ta fita ba, ta hana. Ta ce, "Ni ce mai magana da yawun Ahsan, ba inda za ki je, shegen ido kamar na kwaɗo." Can ɓangaren Mami, kwana 3 ta sa wa kanta damuwa akan Baffa zai yi aure. Ba ta ko maganar kirki, kawai sai yaƙi. Nawar yana ta aikin lallashinta, ta ce, "Wallahi idan baka hana ubanka aure ba, ba za ka taɓa ganin farin ciki na ba." Nawar ya ce, "Idan ya dawo za ki yarda ki koma gidansa?" Mami ta ce, "Eh, na haƙura zan koma, amma kar ya ƙara aure." Nawar ya ce, "To auta shi ne da wannan maganar kawai." Mami ta ce, "Auta ɗin?" Ya ce, "Ai bakinsu ɗaya da Baffa. Sai abin da ya ce da Baffa shi yake yi." Mami ta ce, "Ku dai kuka sani." Tana jin kunya babba da ita tana uban kishi a kan baban yaranta. Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku. Ga mai tambaya, sharhi ko bayar da talla sai ku kira 080.
3743 3613. Mu haɗa shiri na gaba.